Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 23. Da wuri ƙwarai muka isa Kaduna gidan Nafi'u. Tarbar da Nafi'u ya mana ba ƙarama ba ce. A yau ne na ƙara gane ƙaunar da ke tsakanin Nafi'u da Muktar. Don kuwa saukar girmamawa da ya masa tana da yawa. Matar ce dai ban ga kamar ta iya karɓar baƙi ba. Ko kuma dan yau ne zuwanmu na farko tun bayan bikinta oho. Ruwan ti kawai Muktar ya sha. Na kuma san dan Nafi'u ya sha. Ni kuwa tunda na ga matar ba ta fara'a na ce na ƙoshi. Awa 2 cif Muktar da Nafi'u suka yi suna ganawa. Ni ko muna falon amarya Safiya mun yi zaman jigum-jigum. Jifa jifa dai nakan ɗan neme ta da magana. Cikin zuciyata ko ina can gida har gida, mai gidan ma haka, sai dai matar gidan ce cikas. Da za mu tafi kyautar sarƙar diamond shigan wacce Muktar ya bani daren jiya ita ma ya bata. A kan hanyar mu ta zuwa Zaria muna hira na sako zancen yanayin gidan Nafi'u da na gani. Dan kafin in gama gaya mishi ya sha mur, ya ɗan harare ni. Za ki koma gidansa da zama ne? Na ce a'a. Ya ce to babu ruwanki da halin matarsa. Kin girme ta a shekaru, kin girme ta ta wajen ke matar wanshi ce, don haka ki kama girmanki. Na ce to. A Zaria ko sashen baban lungu muka fara sauka, ganin mai jego da ɗanta. Dukkansu gwanin sha'awa da su, lafiyarsu ƙalau tabarakallah. Mun zauna har sai da muka yi sallar la'asar, 3:30 muka miƙa hanyar Funtuwa. Kan hanyar zuwa Gusau, daga nan mu wuce Sokoto. A farkon tafiyar ƙasar ɗin Celine Dion cikin waƙar A New Day Has Come, shi ne ya ɗebe mana kewar zaman shiru saboda tafiyar ta yi ƙarfi da yawa. Daga ƙarshe kuwa na sanya mana Power of Love, shi ma dai na Celine Dion ɗin ne. Muktar ya kalle ni cikin murmushi, ya ce ke dai kina son matan nan. Na taya shi murmushin ina faɗin ai ni dai a wajena ita ce uwar mawaƙa. Ya sake murmusawa, ai ni ma kin koya min santa. A tafiyar nan da na duk lokacin da na ji kewarki ta dame ni, man shafawarki na Dove nake ɗaukowa in tsiyaya a hannuna in ji ƙamshin shi. Sai in ji kamar jikinki nake sunsunawa. Idan kuwa na sa kasa ɗin Celine Dion, sai in ji kamar muna tare don ba kya rabo da jin waƙoƙinta. Daɗi ya kama ni, cikin zuciyata na ce ashe dai Muktar ya yi kewata. Duk da tsayawar da muka yi a hanya sau biyu, a gidan Gali muka yi sallar isha. Falansu ya sha ado da hotunan su Abba, kowa nashi shi kaɗai. Sai kuma aka sake musu su ukun a tare. Muktar ya ɗauki yarinya ya karanto addu'o'i ya tofa mata tsawon lokaci, kafin ya ɗago ya kalle mu ya ce Allah ya mata albarka. Muka amsa da amin. Bayan sun gaisa da Nuwaira suka shiga hira. Jimawa can na ce baka je fa ka gaida Baba Sabuwa ba. Ya ce Nuwaira gaya mata zan shigo mu gaisa. Shi da Nuwaira suka shiga, ni ko Halima ta zo wajena muna ƙara gaisa da tambayar ta labarin bayan saduwa. Sai da ta fita sannan na bi bayan su. Na samu Muktar yana faɗin ato umma, ai laifin maman nasu ne da ta haifo guda ɗaya. Da biyu ne kin ga da bata haɗa su rigima ba. Na ce to ai sai ta ƙaro ɗaya kafin baɗi su zama biyu. Nuwaira ta galla min harara. Akwati uku shaƙe da kayan jarirai yawa Nuwaira da kyautar mota Honda Prelude sabuwa dal mai ƙofa ɗaya. A Sokoton ma ya siye ta. Kwanan mu biyu muka da Abuja. Watanni 2 da dawowar Muktar, ina ɗakin shi ina shirya mishi jakar shi zai yi tafiya. Shi ko yana ƙoƙarin ƙarasa kwalliyar shi. Ya kammala ya taje gashin kanshi, ya ce yaya dai madan, na cinye? Na kalle shi na yi murmushi, kafin in magana na jero atishawa har sau 5. Ya kalle ni cikin tausayawa. Ya rahmakillah. Na amsa mishi ta hanyar mayar mishi da addu'ar da ya min. Ya ce anya Badi'atu wannan murar taki kuwa ba ni ne sanadinta ba? Na kalle shi kamar ya. Ya yi murmushi ya ce to na ga taki karewa ne, duk magungunan da kika sha ko a jikinta. Na yi kamar ban gane abin da yake nufi ba, na ci gaba da ƙoƙarin rufe mishi jakar. Kwanan Muktar 4 a Legas kan wani aiki da aka tirsasa shi inda zai sati guda. Ni kaɗai ce a falo, sanda aka yi sanarwar shugaban ƙasa mai ci wanda yake soja ne mai muƙamin janaral, wanda kuma yake da matuƙar farin jini a wurin talakawa, don shirye-shiryen da yake wa talaka na kawo sassauci zai gabatar da jawabi. Na miƙa hannu na ɗauko remote na ƙara maganar, daidai an soma taken Najeriya. Ya soma jawabin ne da gaisuwa ga 'yan Najeriya, sannan ya ci gaba da gaya mana halin da ƙasarmu take ciki, matsayin tattalin arzikinta, ajiyarta a bankin duniya, abin da ake bin ta bashi, da abin da ta biya tun hawan shi karagar mulki. Nasarori da kurakuran da aka samu tun hawan shi, ya kuma roƙi jama'ar ƙasa da su ƙara haƙuri da juriya don gwamnatin ta samu ta ida manufofinta. Don samun cimma buƙata cikin gaggawa, Majalisar Ƙoli ta Soja ta yi taro inda za ta zartar da wasu 'yan canje-canje a jihohi. An canza wasu gwamnoni wuraren aiki Yayin da aka naɗa wasu sabbi. Ya soma da faɗin wanda aka yi wa canji, yana kammala ya shiga faɗin sababbin gwamnonin da aka naɗa. Colonel Muktar Zubair is the new military administrator of Adamawa State. Abin da na ji shugaban ƙasa ya faɗi kenan. Kan in yi komai da gudu Joda ta fito daga ɗakinta inda take nata kallon tana faɗin, "Badi'atu, na ji kamar shugaban ƙasa ya kira sunan mai gidan nan ko? Me yayi?" Na ce, "Joda, an naɗa Muktar ya zama gwamnan Adamawa." Joda ta kiɗime cikin farin ciki, gida ya kaure da sowar murna. Da gudu Hari ta shigo ta rungume ni tana murna. Ta ko ina makota sai shigowa suke. Na ce, "Hari, ki lura da su, a raba musu lemo su sha, akwai Five Alive a store." Ta ce to. Ni kuma na amsa waya da ke ta ƙara. Murya Gali na jiyo daga can London. "Your Excellency, congratulations." Na ce, "Kai Gali, ni ce ma Your Excellency ɗin?" Ya ce, "Eh mana, gashi kuma an kai shi jihar ku ta Adamawa. Ina ganin ma da biyu aka yi hakan." Na yi dariya na ce, "Na rasa dalilin da yasa kullum kuke takura mutanen Adamawa. Bari zage-zage su ji ku, tunda Adamawa dai garin kawunnai na ne." Gali ya kyalkyale da dariya, kafin ya magana na ce, "To ga nauyi na yana shirin hawa kanku." Ya ce, "Eh wallahi." Na ce, "To Allah ya taya ku riƙo." Ya amsa da amin, tare da faɗi, "Ni ma gani nan zuwa, yana Lagos ko?" Na ce mishi eh. Ya ce, "To ina jin ma tare za mu iso da shi." Na ce, "To Allah ya kawo ku lafiya." Yana ajiye wayar Gali sai na ga su Nafi'u. "Congratulations, aunty." Na ce, "Kai ma haka, Nafi'u." Ya ce, "Gobe za ni Zariya in wasu babu murna. Gobe sai mu iso Abuja cikin ƙungiyar abokan shi da kuma mutanen Zariya da za su zo taron mai girma gwamna." Na ce, "To Nafi'u, sai kun zo." Yana ajiye wannan sai ga wayar Asma'u Adam. Ihu take tana faɗin, "Har na hango ki a Government House." Na ce, "Ai sai ki." Na katse kiran nata don ganin shigowar lambobin Wasila. Har cikin dare jama'a isowa suke. Ban samu sassauci ba sai da dare yayi nisa. Na yi maza na yi alaula, na yi nafila, na gabatar da addu'o'in godiya ga Ubangiji da ya ni'imta mijina da zama gwamnan Adamawa. Na kalli agogo, dare ya riga ya nisa. Ban samu wayar Muktar ba yau, na kuma san jama'a ne, da haka ni ma ban neme shi ba. Washe gari da asuba ina idar da sallah na waya Zaria don in yi wa iyayenmu murna. Inna su Wasila ce ta ɗauka. Bayan na gaishe ta na ce mata, "Inna, kun ji kuma Muktar ya zama gwamna ko?" Ta ce, "Eh, haka al'amarin Allah yake ai. Ta ko ina idan ya ga dama sai ya jarabce ka. Na tausaya muku ƙwarai ganin yadda ake cincirin da taya ku murna. Alhalin hatsarin da kuke shirin shiga yanzu ya fi hatsarin da ya faɗa sanda yake jeji. Mulki da kuke gani idan ka same shi ba abin ai tsalle ai murna ba ne. Shugaba a ranar alkiyama zai zo gaban Ubangijinsa ne a ɗaure cikin sarƙar wuta. Sai adalcin shi ne kawai zai iya kwance shi. Ku yi ƙoƙari ku yi abin da adalcin ku zai ƙwace ku a wannan ranar. In ba haka ba kuwa to kun ga ta kanku." Ta kashe layin. Ne ko aje wayar ne na shiga kuka saboda tausayi. Dan daga nan ko kullum in na yi sallah sai na yi wa mijina addu'a kamar haka. Ubangiji, kai ne ka ba Muktar mulki, shi bawanka ne mai tawali'u a gare ka. Ka fi ni sanin tsakaninka da shi Allah, domin kai ne ka halicce shi. Na roƙe ka ka ƙara mishi jin tsoronka, ka ƙara mishi ƙarfin zuciya da jarumtaka tsayawa kan gaskiya, ka kuma ba shi mafita kan nauyin jama'a bayanka da aka ɗora mishi. Wannan ranar nan Wasila da Asma'u Adan da Barira da Hari da Sunuwaira su ne suke ta kula da abincin da ake shirya don baƙi masu zuwa mana murna da kuma isowar mai girma gwamna. Muktar ya iso bayan la'asar, cikin tawagar jama'a masu ɗimbin yawa da suka tare shi da kuma wanda suka rako shi daga can. Cikin masu rakiyar kuwa har da 'ya'yan shi guda uku da aminin shi na ƙud da ƙud wanda ya zama na ɗan uwa a gare shi, Gali Abdulwahab. Ban samu ganin Muktar ba har sai da na haƙura na kwanta bacci. Cikin baccin nawa ne na ji ƙarar waya. Na yi ƙoƙarin ɗauka na kai kunne na. Muryar Muktar na ji. "Bacci kike, Badi'atu? Nauyin jama'a yana shirin hawa kan mu kina irin wannan baccin? Ban zama abin tausayi a gare ki ba? Ban taɓa sha'awar mulki ba. Ba na son shi saboda na san hatsarin shi." Tausayin Muktar ya kama ni, na yi sauri na ajiye wayar, na ja mayafina na rufe jikina na nufi ɗakin shi. Yana zaune akan da duma da ya idar da sallolin nafila. Yaran kuwa ya kwantar da su akan gadon shi, dukansu bacci suke. Na durƙusa a gaban shi, shi kuma ya jawo ni jikinsa ya ƙanƙame. "Badi'atu, na fi sha'awar zamana a soja kawai, a maimakon a ɗora min nauyin jama'a kaina." Na sassauta murya a hankali na ce, "Muktar, godiya ya kamata kai wa Allah, ba ka shiga damuwa ba. Yadda shugabanci ke saurin kai shugabannin da ba su yi adalci ba wuta, haka nan yake saurin samarwa shugabanni masu adalci matsayi mai girma a wurin Ubangiji. Sannan kai ɗin jarumi ne, mai gaskiya da riƙon amana. Kuma kullum a cikin taimakon na ƙasa da kai kake. Ga ka da kishin ƙasarka. A gani na shugabanci a wurinka alheri ne, don kuwa za ka yi abin da in Allah ya yarda za ka samu mafita a gobe kiyama." Ya zuba min ido yana kallo na. Sai na ce, "Da za ka bar abu guda ɗaya Muktar, Ina ganin baka da sauran matsala. A hankali ya kalle ni, menene shi Badi'atu? Na ce ka bar barasa Muktar. Ko da kake cewa baka sha ka bugu. Anya Muktar, ana yi wa Allah hikima ne a yi abin da ya ce kar a yi? Da sauri ya ce na bar ta Badi'atu, na daina shan ta har abada. Fitan min da kwalba da ke ɗakin nan, kar masu Abba su tashi a bacci su ganta. A fadar shugaban ƙasa ina tare da Muktar lokacin da aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Adamawa. Daga nan kuwa bai dawo gida ba, airport ya wuce tare da 'yan rakiyar shi, mutum biyu. Ya hau jirgi zuwa Yola hedikwatar Adamawa, ni ma na dawo gida na shiga shirin tafiya Yola. Kafin in tafi kuwa sai da na kai wa iyayenmu ziyara a Zaria. Na isa Yola sati 2 da isar Muktar. Na sami iyalina da suka riga ni zuwa ƙalau, sai dai Muktar yana cikin matsanancin aiki. Saboda yadda al'amura suka caɓe, ga ɗimbin bashin da ake bin jihar, ga yajin aikin malaman makaranta da malaman ungozoma, ga 'yan kwangila sun yi aiki ba a biya su ba. Farkon abin da Muktar ya fara yi shine zabge kuɗaɗen da ake baiwa matar gwamna a matsayin kuɗin aiwatar da hidimar gida. A jawabinsa na farko ga al'ummar jihar, ya gaya musu halin da jihar take ciki, ya kuma yi alkawarin aiki tukuru don ganin ya fitar da jihar daga cikin wannan halin. Sai ya nemi haɗin kai wurin sarakuna waɗanda su ne iyayen ƙasa da kuma sauran jama'a baki ɗaya. A lokacin da Muktar yake cikin wannan aiki, ni kuwa a gida harka ta buɗe min. Kyaututtuka ta ko'ina sai zuwa min suke, daga gurin jama'a masu kamun kafar a ba su kwamishinoni, wasu kuwa 'yan kwangila ne da ke son Muktar ya ba da izinin a biya su kuɗaɗensu. Cikin kwana 20 da zuwa na Adamawa, dukiyar da na tara ba 'yar kaɗan ba ce. Matsalar kawai, har yanzu ban samu zama da Muktar ba, balle in gaya mishi mutanen da nake so a baiwa kwamishina, don wani lokacin kusan kwana yake yi a ofis. Ran nan dai na jira dawowarsa. Wajen ƙarfe 1:15 na dare na shiga ɗakinsa cikin kwalliya sosai, don ya san da gaske na zama matar gwamna. Sai da na fara mishi mita kan rashin ganin sani da yara da ba ma yi. Ya bani haƙuri, ya ce shi ma abin ya fi ƙarfinsa ne. Sannan na zauna ina bashi bayanin irin alherin da nake samu tun zuwa na, da sunayen mutanen da nake so ya naɗa a kwamishinoni. Maimakon ya bani amsa sai ya tagumi da hannayensa biyu yana faɗin ni Muktar na ga ta kaina. Ga na gare ka ya Allah, ka taimake ni. Na kalle shi fuska ta a ɗaure, na ce me kuma ya same ka? Sai ya miƙe tsaye na ficen cikin ɗakin shi ba tare da ya ce min komai ba. Kusan minti 30 ina nan zaune a wurin, sannan na miƙe na bi bayan shi. Yana kwance a kan gadon shi, ya yi rigingine yana kallon sama, ya ɗora hannayensa duka guda biyu akan cikinsa, ɗaya kan ɗaya. Haushi ya kama ni, yanda har na shiga ɗakin bai motsa ba. Na ce wani sabon wulaƙancin ne kuma haka? Ka san kwanciya za ka yi ba za ka gaya min ba, sai kawai ka bani ina zaman jiran ka? Na so ma zazzaga mishi tsiya, yana kwance bai ce da ni komai ba, har na gaji da magana na koma kuka. Da dai na ga ba zai mun magana ba na fita na koma sashi na. Yana tunanin zaman Muktar gwamna ya so ma canza hali, tun da gashi ya so ma wulaƙanta ni. Kwana 2 da faruwar wannan al'amari, ina kallon talabijin tashar NTA Yola, na ga sanarwa daga gidan gwamnati. Muktar ya haramta masu zuwa gidan shi yin hakan. Waɗanda suke son ganin shi ko ba shi shawara, to su hakan ta hanyar samun shi a ofis. Daga ƙarshe aka ce yana fatan za a kiyaye don kiyaye ɓacin ran hukuma. Ina zaune ina tunanin manufofin Muktar a kaina na kasa ganewa. Gani dai da ilimi har na digiri, amma ya yi ƙememe ya ƙi yarda in zama shugaban ƙungiyar mata, kamar da yadda sauran matan gwamnoni suke yi. Tsawon lokaci muna zaman tsamani da shi, abin da bai taɓa faruwa ba tun bayan shiryawa mu shekaru 3 har da watanni. Yana kwance a ɗakina a lokacin nan cikina na da wata 7. Ga shi dai an gaya min 'yan tagwaye zan sake haifa, amma ban gaya Muktar ba, saboda ni da shi ko harka gabansa yake. Har na soma gundura da zaman shi gwamna, tunda dai canza min hali zai yi. Na shiga tunanin kai ƙarar Muktar gurin Baba Babba kan abubuwan da yake min. Sai gashi ya shigo, Badi'atu yaya dai? Na kalle shi a lalace na ce kamar ya kuwa? Ya ce wai lafiyarki nake tambaya. Na ce to ƙalau nake. Ya ce to alhamdulillah. Dama zuwa ne in roƙe ki ki taimake ni ki tsaya ki ga su Halima sun shirya akan lokaci. Dan yau su Abba za su koma Kaduna gidan Nafi'u da zama. Za kuma su tafi tare da masu kula da su Halima da Gwaggo Uwale. Ban san lokacin da na miƙe daga kwanciyar da nake ba. Na ce amma dai tun ran nan na gaya maka cewa ni ban yadda ba ko? Ya kalle ni cikin nuna alamar mamaki. Ya ce ni fa ban gane miki ba Badi'atu. Wai yaran nan naki ne? Da zan gaya miki ƙani na ya roƙi in bashi su ki ce min biki yadda ba? Na yi saurin faɗin in ba na ba ne ai kai ma ba amansu kai ba ko? Ni na haife su. Sai kawai ya ja min ƙofa ya fita. Na bi bayan shi zuwa ɗakin shi ban gan shi ba. Na koma wajen yaran na same shi. Ya tara su dukkaninsu su uku akan cinyarsa. Yana gaya musu yau za ku koma gidan babanku Nafi'u. Ba sai na gaya muku ba, yana son ku. Kuma kuma kun sani. Shi ne yake kai ku Legas ku ga beach. Shi ne yake kai ku Daura ku ga rijiyar Kusugu.
Shi yake kai ku Sokoto wajen na Fadima da mamanku Nuwaira. Ummu ta maza ta ce, "Eh baba, ya ma kai mu Zaria da Soba." Muktar ya ce, "Yauwa Ummu, ke ma kin tuna ba?" Ta ce, "Eh." Su Umar da Usman ma suka yi ta lissafin abin da suke riƙe da shi na alherin Nafi'u a gare su. Da suka yi shiru sai ya ce, "To za ku koma gidan shi da zama, za ku yi karatu a can. Adama ba garina ba ne." Sai Umar ya ce, "Amma garin su mamanmu ne." Muktar ya ɗan shamur, ya ce, "Garin mamanku ba shine garinku ba babana, ka ji ko?" Usman ya ce, "Eh, Zaria ne garinmu." Muktar ya ce, "Very good." Ya jawo shi jikin shi. "Idan kun ji akwai Anti Safiya, matar babanku ce, ku yi mata ladabi kun ji?" Ummu ta ce, "Bata, shh," ya katse ta, "Ku yi abin da na ce." Gaba ɗaya suka amsa da to baba. Ina Halima? Da sauri ta zo cikin ladabi ta ce gata. Ya ce, "Maza ku je ku gama, ƙarfe 10 direba zai kai ku airport. Nafi'u zai tare ku a Kaduna." Ta ce to. Ta kama hannunsu da gudu suka tafi tana zolayar su don ta iya kula da yara. Na kalle shi cikin ɓacin rai na ce, "Wai kana nufin dole sai ka bayar da yaran nan ne?" Ya ce, "Ki yi haƙuri kar ki biyo ni gaban yara na ki zage ni." Ya fita. A zato na ɗakin shi zai je in bi shi can mu yi wacce za mu yi, sai kawai na ga yayi waje. Yana fita na ji an tada jiniya, alamar ofis zai tafi. Na dawo ɗakina na rasa abin yi, sai kawai na jawo wayata na buga zuwa Zaria dan in gaya baba babba irin kama kare da Muktar yake min. Amma sai na samu antina. Bayan na gaya mata komai, sai na ji ta ce, "Yaron da kike rigima da shi akan su naki ne? Ko da su kika je mishi gida? Ke Badi'atu ba na son rashin kunya da ɗiba albarka. ‘Ya'yan farin kike wannan tashin hankali? A haka kika ga iyayenmu sun sa ido a kanmu? To kar ki ji da wai zan je so ba in gaya wa inna abin da kike yi." Na ce, "Anti ba haka ba ne, ni zaman su da Safiyan ne ba na so. Ki duba fa ki gani. Manya ma idan suka je gidan in dai ta ga za su daɗe sai ki ga zaman bai yi daɗi ba, balle yara." Haushi ya ƙara kama antina. Ta ce, "To idan sun je gidan ta ga zaman su ya ishe ta ta hura wuta ta jefa su a ciki, ina abin da ya dame ki? Sakarya mara kunya. In yaran nan ba su iso Kaduna yau ɗin nan ba ni da ke ne. Da yau zan je so ba, amma na fasa. Kaduna zan je in ga zuwan su." Ta katse layin, ne kuma na kwanta ina kuka. Ita dai anti kullum a bayan Muktar take. Na share hawaye na, muka yi sallama da su suka tafi. Kwana biyu ina zazzaɓi, na kuwa san na bakin cikin raba da ‘ya'yana da aka yi ne. Tun ranar da na biyo Muktar ya fita ba tare da na samu na gaya mishi abin da zan gaya mishi ba, ban sake ganin shi ba. Sai dai a talabijin na gan shi, wai yana rangadin jihar Adamawa don saduwa da jama'a. Ya gama rangadin da sati ɗaya a labaran NTA Yola, na ji sunayen sababbin kwamishinonin da Muktar ya naɗa. Kuma babu ko ɗaya daga cikin sunayen da na bashi, haka nan bai saka ko ɗaya a cikin dangina ba. Abin da nake ganin aƙalla ya saka kawunai na biyu. Na ƙara ƙulewa da Muktar, ban dai ce mishi komai ba. To ina ma na gan shi balle in ce mishi. Muna na a haka har na waye gari ina naƙuda. Lokacin wata 6 da hawan Muktar gwamnan Adamawa. Ya shigo ɗakin kafin ya fita, dama kullum haka yake yi. Ina kwana Badi'atu? Na ce lafiya ba tare da na kalli inda yake ba. Ba dai matsala ko? Nan ma na ce babu. Ya juya zai fita yana faɗin, to ni na tafi ofis. Za ni wuri kaza da kaza. Zan ƙaddamar da rijiyar burtsatse a wuri kaza da kaza. Na ce to sai ka dawo. Bai minti 30 da tafiya ba na haifi 'yan tagwaye na mace da namiji. Joɗa da sauran mutanen da ke gidan suka yi ta tsalle-tsallen murna. Nan da nan tun da lafiya ta kalau da yarana ga kuma kulawar likitoci muka yi tsab da mu. Da daddare Muktar ya shigo zai gaya min dawowarsa sai ya gani da 'yan tagwaye na. A sanye matso jikin gadon ya zauna, ya sa hannu ya ɗauke su. Sai da ya tuɓe su ya gama kallon su ya tofe su da addu'o'i, sannan ya mayar musu da kayan su ya kwantar da su. Ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, kin yi naƙuda baki gaya min ba. Kin haihu baki bari an sanar da ni alherin da ya same ni ba. Mene miki haka Badi'atu? Mene miki haka da kike jin haushi na? Na yi kamar ba da ni yake magana ba. Yayin da ya ci gaba da faɗin, ban ɗauka za mu sake irin wannan zaman na rashin fahimta ba. To fa, abokan hira, ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.